Ilimin algebra, da kun ji an ce subject, to abin da ake magana a kan shi, shi ake kira subject. Misali, yanzu idan aka ce ma menene formula da ake amfani da ita domin nemo perimeter na circle, za ka ce to perimeter na circle is equal to 2 pi r, ko? So wannan me muke magana akai? Perimeter, ko? Shi yasa muka ɗaura shi a hannun hagu. P ɗin nan tana nufin perimeter. So a ilimin algebra wannan P ita ce subject. Ba za ka kira R ko 2 ko pi su zama subject ba, saboda ba maganar su ake ba, ana maganar perimeter ne. So yanzu ga wani equation nan, shi dai wannan ba mu san ko wani irin equation ne ba, amma t da take zaune nan ita kadai ita ake kira subject. So wasu lokutan akan iya cewa ka canza subject. Misali wannan, idan aka ce canza subject, yana da matuƙar muhimmanci ka san basic operations, ko in ce operators. Akwai plus, akwai minus, akwai division, akwai times da sauran, kamar irin su power of 2, square root da sauransu. Sannan kuma ka san kishiyoshinsu, kamar kishiyar wannan zai ba da ɗebewa, kishiyar ɗebewa zai koma plus, kishiyar raba zai koma times, kishiyar wannan zai koma division, kishiyar wannan zai koma square root, kishiyar wannan zai zama power of 2. Kowane suna da kishiya. So misali, yanzu mun san p ita ce subject nan, sai aka baka p equal to 2 pi r, sai aka ce ka maida r ta kasance ita ce subject. Kenan ita za ta zauna nan ita kaɗai, duk sauran su koma gefen dama. Ya za ka yi? Dole sai ka san alaƙar da take tsakanin r da sauran variables da suke tare ita ko kuma nambobi. Da 2 da pi da r dukkan su multiply suka yi, duk sau suka yi. Kamar biyu sau pi sau abin da yake wurin, biyu sau pi kuma sau r. R ita ce radius. So tunda mun san cewa dukan su multiplication ne, so muna iya jona guda biyu su zama tare, sai mu bar wannan shi kaɗaya. To menene kishiyar sau? Kishiyar sau shine rabawa. Kenan idan ina buƙatar r, zan raba dama da hagu da mai 2 pi. Sai in ɗauki p ɗin nan equal to 2 pi r, sai in yi dividing hannun dama da 2 pi, sai kuma in yi dividing hannun dama da 2 pi. Duk abin da kai a wannan ɓarin sai ka shi a wancan ɓarin. Kun ga a hannun dama wannan ta kashe wannan, r kawai ta rage. Kenan r ɗinmu za ta zama p divide by 2 pi. Yanzu mi r ita ce subject. So yanzu misali muna da t equal to 1 over 2 u minus a divide by b, sai aka ce maka ka mai da a ta zama subject, ya za ka yi? Step by step, abin da ya fi nisa da a ɗin shi za ka fara ɗaukewa. Menene ya fi nisa da a? Muna da 1 over 2, muna da u, muna da v. Cikin wa'annan ukun, 1 over 2, u da v, wane ne ya fi nisa da a? Tunda muna da bracket kenan, shi ya nuna kenan wa'annan 'yan iyalin gida ɗaya ne. Da kaga bracket, so abubuwan da suke ciki suna da alaƙa da juna mai ƙarfi. So alaƙar da take tsakanin a da u da v ta fi ƙarfi akan alaƙar da ke tsakanin a da 1 over 2. So sai mu fara korar 1 over 2 daga wannan ɓarin kenan. A 1 over 2 tana nufin what? Rabi, ko? So ya za a yi mu iya cire 1 over 2 a nan? Muna da hanyoyi mabambanta. Ina son ku sani cewa wannan tamkar tana raba wannan gida biyu ne. Wannan ba half, rabi ake nufi ba? Me rabin huɗu? Rabin huɗu ai biyu ne. Kenan huɗu an raba ta gida biyu daidai, ko? Kamar ka ce huɗu a raba gida biyu ne, equal to 4. So idan kana son ka cire 2 ɗin nan daga nan, tunda dividing take yi, na gaya muku dividing kishiyar shi multiplication. Kenan sai na yi multiplying nan da nan by 2. So za mu yi multiplying wannan by 2, mu yi multiplying wannan by 2, shi zai sa 1 over 2 ta tafi. 2t equal to, wancan ta riga ta tafi, saura u minus a divide by v. Sai kuma ka sake tambayar kanka, tunda 1 over 2 ta tafi, tsakanin u da v wacce ce tafi kusa da a? U ta fi kusanci da a don su suna akan numerator ɗaya, amma v tana ƙasa. So sai ka kori v. V tana dividing. Tunda v tana dividing, ga division sign nan kuna gani, Kishiyar division sau ne. Kenan kana ɗauko v kamar yadda ita nan za ta yi multiplying duk abin da ta tarar a nan. Kenan zai zama 2t times v equal to u minus a. Mun kusan karewa. Target ɗinmu shine mu samu a. So muna da hanyoyi guda biyu: ko dai mu ɗauki a mu mayar da shi nan, sai mu ɗauki wannan mu mayar da shi can, saboda a tana ɗauke da alamar cirewa. Kuma na gaya muku, duk number idan kun ganta bata da wani alama, to positive ce. Kamar wannan bata da alama baya tare da ita, to wannan number plus ce. Amma idan tana da minus, sai kun gan shi. Kenan a ɗin nan ba a ba ce, minus a ce. Amma mu abin da muke nema, a muke nema, ba minus a ba. So tun da kishiyar minus a zai koma plus a, to why not mu ɗauko shi mayar da shi a hannun hagu, sai zama plus a equal to, dama u tana can, sai shi kuma wannan da yake plus 2v 2tv, sai mu mayar da shi nan, sai zama minus, tunda plus ne nan, sai zama minus 2tv. Yanzu a ta koma subject.